Babban abin da za mu yi magana a kansa, barista, a yanzu shine in ka dubi musamman daga shekaran jiya da jiya zuwa yau, babu annuri ga 'yan ƙasa.
Ƙwarai.
Eh, ba annuri, kamar kowa na cikin tsoro da damuwa sosai, saboda ka san a da ko a yanzu idan mutum na tafiya sai ya samu uzuri ko yana so ya ɗahara, kamar mu musulmi muna so mu yi sallah ko wani uzuri, da ka tarar da sojoji ko road block ko sun tsaya, kawai za ka ce a faka nan, ka samu natsuwar ranka.
Baka da matsala.
Baka da matsala. To idan amincinka aka ce zai wofanta ko ya tozarta, to kaga kenan kai baka da sauran aminci. Jiya na ga wani dattijon soja, dan na san ya haife ni, yana kuka na cewa a cewa za a yi ma soja ko soja haka. Dan gaskiya fi sabilillahi, kaga dai ni ba soja ba ne, amma tsakanina da Allah raina ɓaci. Tsakanina da Allah, a ce wai wasu wofi, wasu za su yi ce wai janar na soja ya zauna tare da sauran kidnappers.
Ƙwarai kuwa.
Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Sosai kuwa.
To duk da dai ga shugaban ƙasa gaskiya nuna damuwa, da duk wani babba a Najeriya ya nuna damuwa. Na ga hatta Janaral Buratai ya bayyana cewa lalle shugabanni su lura, domin abin da ya riski sojoji ba fa zai bar 'yan siyasa ba.
Sosai kuwa.
To shi ya ce barista ya kamata ka kai mai dubiya zuwa ga wannan yanayi da ake ciki.
Wannan gaskiya ne. To ka san lokacin da aka fara wannan ta'addanci, ya kamata a ce gwamnatin Najeriya ta yi amfani da dukkan ƙarfin da take da shi da arzikinta na kasafi ta yaƙi abin, ta durƙusa da shi. To amma sai ba ta yi haka ba. Da farko abin yana da foreign dimension. Akwai ƙasashen duniya waɗanda suke da hannu cikin wannan rashin tsaro da ke ƙasarmu. Su kuma ba komai ya sa suka sa hannu ba ko suka tsoma baki, saboda arzikin ƙasarmu ne. In muna da rarrabuwan kai kuma muna fama da fitintunu, to zai masu sauƙi su ɗibi arzikin ƙasarmu. Kuma a shekaru 17 ɗin nan da ake rikici, suna ta ɗiban arzikin ƙasarmu ba tare da mu muna amfana da arzikin ba. To da 'yan ƙasa suka ga haka, sai waɗanda suke da hukunci a hannunsu, daga jami'an soji da jami'an 'yan sanda da sauran manyan jami'ai na wasu fannoni na tsaro, sai suka ga wannan matsala ta rashin tsaro ita ma dama ce gare su. Don haka sai suka sadaukar da kuɗaɗen da ake bayarwa na yaƙar ta'addanci, sai suka sadaukar da waɗannan kuɗaɗe ga kansu.
La hawla wala quwwata illa billah.
To sai suka zo waɗannan kuɗaɗe, maimakon a kai ga an saya abin da za a yaƙi 'yan ta'adda da shi, sai suka karkatar da kuɗin wajen gina otel-otel nasu, wajen sayan plaza ko ginin plaza, wajen sayan gidaje a ƙasashen waje, wajen gine-gine na gidaje da wasu abubuwan da su za su amfana, ba tare da sun mai da hankali wajen yaƙar waɗannan 'yan ta'adda ba. To su kuma 'yan siyasa, ka san su ko da yaushe abin da ke ransu shine ya za mu ci zaɓe. Ko mutum ya yi aiki ko bai ba. Wanda ya aiki ya sani, wanda bai yi aiki ba ya san bai yi aiki ba. Amma dukansu tunaninsu iri ɗaya ne. A zangon kowace zaɓe ya tabbata dai ya haye kan kujerarsa. To sai kuma su 'yan siyasa, su da suke da daman su ba da kasafin kuɗi, suke da daman su sa ido ko an kashe kuɗin, sai suka siyasantar da matsalar tsaro.
La hawla wala quwwata.
Sai ya kasance su muddin za su samu abin da za su yi kamfen a kai a zangon gaba, sai suka ga ai abin da ya fi sauƙi ma shine rashin tsaro. Don haka za ka ga gwamna, kowane gwamna zai zo a cikin kamfen ɗinsa, kowane wanda za a yi, ka lura za su ce za mu kawo muku tsaro a Najeriya. Shugaban ƙasa ai ya faɗi rashin tsaro a wancan kamfen. Muhammadu Buhari, kamin a sake zaɓen shi, ya yi maganar rashin tsaro. Kamin ya zama shugaban ƙasa ya yi maganar rashin tsaro. Goodluck Jonathan a 2011 ya yi maganar rashin tsaro. Duka waɗannan abubuwan saboda an siyasantar da rashin tsaro ne. To su kuma sojin da ke Filin daga da waɗanda ba su da sa'a daga cikin manyansu, sai su zama abin da Bature yake kira collateral damage, wato su halakakku ne waɗannan. Kaga da farko da aka kashe General Muhammadu Shuwa, tun lokacin da naga sojoji ba su mai da himma ba, naga ba su damu ba, naga waɗanda suke yaran Muhammadu Shuwa ba su ma yi magana ba, irin su Babangida, irin su Muhammadu Buhari, irin su Haladu Hananiya, irin su TY Danjuma, naga duk ba su damu ba da aka kashe Muhammadu Shuwa.
Eh, ba su yi abin da ya kamata ba.
Sai na ce, ah, ya za a kashe wannan mutum kuma a ce waɗannan manya suna ƙasa ba su tsawata ba ga abin da ya same shi? Ɗan shekara 17 shi ya harbe General Shuwa a ƙofar gidansa a Maiduguri.
Inna lillahi.
Ba za ka taɓa rubuta tarihin Najeriya ba baka sa sunan Muhammadu Shuwa ba. Don shi da Murtala su suka kawo ƙarshen Biyafara. Shi ya tafi da sojoji daga ɓangaren Abakaliki. Murtala kuma ya musu taron, menene kuke ce mashi, an musu ƙofar rago daga Onitsha. Haka aka zo Abakaliki, inda dole suka yi surrender kenan. Amma haka ɗan shekara 17 ya harbe Muhammadu Shuwa.
Inna lillahi wa inna
Sojojin ba su yi komai ba. Wallahi malam, ni tun daga lokacin jikina ya mutu. Ka tuna cewar an kashe Alex Badeh? Alex Badeh ai shine Chief of Defense Staff na Najeriya. Abin nan, Chief of Air Staff, retired. Haka 'yan ta'adda a gonarsa a jihar Nasarawa, haka 'yan ta'adda suka harbe shi. Sojojin ba su yi komai ba. Don haka irin ka tuna yau kamar sati 4 ko 3, Musa Uba, Brigadier General Musa Uba, yana shugabantar sojojinsa, suna biye da shi a baya. Can kawai sai ya ga ba kowa a bayan shi.
Inna lillahi.
'Yan ta'adda suka kashe shi, Brigadier General, a filin daga. Sojojin ba su yi komai ba. Lokacin da aka kama Maharazu Tsiga, tsohon Director General na NYSC na Najeriya, abin da zai baka mamaki, gwamnatin jihar Katsina ba ta yi magana ba, Nigerian Army ba ta yi magana ba, Nigerian Armed Forces ba ta yi magana ba, NYSC inda ya Director General ba ta yi magana ba, Defense Headquarters ba ta yi magana ba, gwamnatin tarayya ba ta yi magana ba. Sai da abokan shi waɗanda wai suka yi aikin soja da makarantu daban-daban su ne suka harhaɗa kuɗaɗe aka kai ma 'yan ta'adda. Amma abin da zai baka mamaki malam, wai da aka kai kuɗin sai ga ofishin National Security Advisor sun zo Tsiga, ƙaramar hukumar Ɗanja, suka ɗauki Maharazu suka kai shi fadar shugaban ƙasa, aka yi hoto da shi. Ka duba wa, ashe ma da sanin su duk abin da ke faruwa. Sai da aka sako shi, sai aka ɗauke shi wai an kai shi Abuja. To ka ga wannan na baya, Rabi Abubakar, ya baro Kaduna shi da matarsa. Dama ka san nan hanyar ba ta cika biyuwa ba. To sai suka bi ta can wajen hanyar da zai kai ka Kankiya ka wuce har Katsina. Suna zuwa wani junction, akwai wani gari ƙauye mutum ɗaya. Dama nan ne aka ce Danger Zone. Eh, a nan hanyar ba. Eh, to watakila shi a matsayin shi na soja bai ankare cewa wasu na bin shi ba. Ashe wai informers ne ma tun daga nan Kaduna suke ba da bayanan sirri cewa ga nan ya taho. Sai da ya kai daidai wannan junction sai aka tsaye da shi, sai aka yi garkuwa da su. Kwanan shi 10 ko 11 a hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Katsina bata ce komai ba, Defense Headquarters bata ce komai ba, Nigerian Army bata ce komai ba, PRO na Armed Forces bai ce komai ba. Kuma lokacin da ya aiki har ya bari, shine mai magana da yawun Defense Headquarters. Ba wai Nigerian Army ba, Defense Headquarters, duka rukunai uku na sojin Najeriya, da Navy da Air Force da Army, shine mai magana da yawunsu. Amma wai sai da ya mutu Sai ga gwamnatin jihar Katsina. Ka san ma me ta ce? Wai ya mutu ne daga abin da ta kira natural death, wanda mu muke kira mutuwan Allah da Annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya za a yi ma a ce haka? Mutumin da aka yi garkuwa da shi ya mutu a hannun 'yan ta'adda. Ya za ka yi ma ka yi tunanin cewar ya yi mutuwan Allah da Annabi? Ko wannan baƙin cikin da aka gwamutsa shi, mutanen da a rayuwa inda lokacin yana aiki ne, wani bai ma isa ya gan shi ba in ya je.
Gaskiya.
Sai aka ɗaure su tare, aka gwamutsa su, aka sa su a cikin ciyawa suka zauna.
Inna lillahi.
Kuma waɗanda suka yi waɗannan abubuwan, wallahi, wallahi, wallahi banzaye ne. Su ba komai ba ne a Najeriya.
Gaskiya.
Da farko ba sa taimakon ƙasarsu da komai. Ba su taɓa ba da guduma na ci gaba ga ƙasarsu ba. Kuma a shekaru wanda ya yi wannan garkuwan an ma san shi. Yaro ne ɗan shekara 30. Wai shi menene? Wai Kacalla Muhammadu sunan shi. Ka san yanzu sun ɗauki Kacalla wani sarauta ne na bare-bare. Su ma Fulani sun ƙaƙaba ma kansu. Yanzu za a kira ka wai sai an sa Kacalla a sunanka. Wai shi Kacalla Muhammadu. Duk mutanen Batsari sun san shi. An san iyayen shi. Shi ya yi garkuwa da shi. Amma aka kasa zuwa a karɓo shi. In Batsari za a tada dajin Batsari a waɗannan kwanaki 10, me ya hana sojoji yin haka? Akwai division a Abukur cikin Katsina. Ga Third Armored Division a Kaduna. Akwai division a Sokoto. Akwai division a Kebbi. Me yasa ba za a tada sojojin waɗannan divisions ba gaba ɗaya a ce a je a fito da shi, a kuma gama da waɗannan yara? Me yasa ba a yi haka ba? Wai sai da ya mutu, sai ga gwamnatin tarayya wai tana jaje, tana alƙawura. To kaga shi yasa fuskokin 'yan Najeriya, wallahi, wallahi, 'yan Najeriya, don mu ma Allah ya yi mu daban ne. Ka san a cikin baƙar fata daban muke. Mu ba?
'Yan Najeriya.
A komai mun, duk inda baƙar fata take, muna sama da su.
Mu 'yan Najeriya.
Kwarai kuwa, wannan ma tabbatacce ne, ko a ilimi, ko a basira, ko a wayewa, har kyau ma, har kyau. Mun duk baƙar fata mun fi su kyau.
Gaskiya.
Ka gani ko? Mun fi su basira. Duk abin da ka sani a Najeriya, abin da Bature zai yi, ana yin shi a Najeriya. Saɓanin sauran baƙaƙen fata 'yan uwanmu. To, amma mu kaga da yake Allah ya mana waɗannan siffofi, shi ya sa ma kaga har muna iya tafiya, muna iya fitowa, muna iya zuwa kasuwanni, muna iya zuwa ofis. In wata ƙasa ce waɗannan abubuwan suka faru da ita, wallahi, wallahi, wallahi za a iya cewa ma ƙasar ta gama kenan, ba kamar Najeriya ba. To amma mahukuntanmu akwai buƙatan su fahimci haka. Don wasu suna ganin su gwamnoni ne, wasu suna ganin su ministoci ne. To na rantse da Allah, ban san gaibi ba. Amma 'yan ta'addan nan ko a yadda suke, wallahi za su iya tare gwamna.
A irin shirin da suke da shi.
Wallahi za su iya tare gwamna, kuma za su ƙwace shi.
Inna lillahi.
Wallahi za su iya tsaida gwamna kuma su ƙwace shi. Za su iya tare minista, na minista ma ya fi sauƙi. Tunda minista motoci nawa ne ke bin shi? A doka ya kamata yana da motoci biyu ne kawai. Amma mu ce yana da bakwai. Ko? Yana da motoci na soji da 'yan sanda, trucks biyu. Wallahi ya ma fi musu sauƙi su tare shi. Minista. Gwamna kuwa in suka dage za su yi artabu ne da shi. Kuma manufarsu ba komai ba ne, su ɗauke gwamnan ne. Ba su damu ba ko mutum nawa aka kashe musu. To in aka ɗauke gwamna a Najeriya, duniya ta ji, akwai abin kunyar da ya fi wannan?
Inna lillahi.
Babu. Don haka gwamnonin ba wanda ma is secured a yanzu, musamman a arewa. Kowa wannan abin na iya faɗawa da shi. Tunda kaga Sarkin Fulanin Bungudu an sace shi, yana da dogarai, yana da police.
Gaskiya ne.
Sarkin Fulanin Dange a cikin falon shi suka kashe shi, ga dogarai ga 'yan sanda. Sarkin Gobir bayan an sace shi, shi ma aka mashi wulaƙanci irin na wannan Abubakar Rabe, kuma aka kashe shi. Arewa Abin da yasa ake dimokuraɗiyya, saboda bayan kowane shekara 4, in mutum ya muku alheri, to ku saka mashi da alheri bayan shekara 4. In ya muku sharri, to ku ki zaɓensa bayan shekara 4. Shi yasa aka yi shekaru huɗu sau biyu, don mutum ya faɗi ko ya ƙara cin zaɓensa. Zai ƙara ci ne don ya yi abin alheri. Amma gwamnoninmu na arewa, jihohi 19, da yawansu ba su yi alheri ga mutanensu ba. Ba wai ina kuma cewa 'yan kudun su ma sun yi alheri ba ne, amma muna magana ne na inda rashin tsaro ya fi ƙamari, shine jihohin arewa. Gwamnonin arewa in ba su farka ba, suka taimaki al'ummominsu wajen daƙile waɗannan matsalolin, duk da cewar ba su da ƙarfin iko a hannunsu, amma suna da murya na su faɗa ma shugaban ƙasa. Kuma su ne suke wata hukuma wanda ake cewa National Economic Council, wanda sai sun haɗu da shugaban ƙasa. Akwai buƙatan su mashi magana game da abin da ke faruwa da al'ummominsu. Su kuma mutanen arewa akwai buƙatan da farko, don Allah, waɗanda suke munafukai cikinmu, masu kai ma 'yan ta'adda fetur. Ka san 'yan ta'addan nan daga cikin gari ake kai masu fetur. Daga cikin gari ake zuwa a ɗauko mai kemis ya je ya jinya a daji. Daga cikin gari ake ɗauko buhun harsashi a bayar a kai musu. Daga cikin gari ake ɗauko abinci a kai musu. Uwa uba, cikinmu ne ake cewa ai a kasan gida mai lamba kaza, in kuka zo unguwar Rimi, in kuka zo layi kaza, za ku ga wani gida mai baƙin gate. To a gidan na ga gaskiya sun shigo da jakunkuna yau. Informers kenan, daga cikinmu ake samu. To waɗannan munafukan, na taɓa musu wata addu'a. Ban sani ba, ka yi haƙuri, kai malam ne. Na ce kada Allah ya ba su daman su tuba don su shiga jahannama.
So
Saboda wallahi ba don su ba, da yanzu ba ta'addanci.
Ok, su informers ɗin.
Da informers ɗin nan da waɗannan da na kira, da ba sa nan. Kuma a cikinmu suke, suna zama tare da mu a town. Yanzu ma maganar da nake suna ji. Ba mamaki ma su ce ai ga wani barista gidan shi na wuri kaza, gate kaza. Amma ni abin da na ɗauka shahada ne. Wallahi. Amma waɗannan munafukan, muna roƙon Allah kada ya ba su dama su tuba. Allah ya sa su a jahannama, saboda suke balbala wannan wuta ta rikici da bala'i a Najeriya. Su kuma 'yan ta'addan nan, gwamnati ta ɗauki matakai a kansu. Duk wani tunanin da ake cewa za a yi shiri da su, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba, musamman in ka yi la'akari da yadda na kirkin cikinmu suka haɗu da su, suka musu magana, aka yi alƙawura. A wasu wurare kamar Katsina an cika musu alƙawura. Don akwai lokacin da gwamnatin jihar Katsina ba ta biyan ma'aikata sai ta biya 'yan ta'adda. Ban sani ba ko ka sani.
Ban sani ba.
Sai an biya 'yan ta'adda a biya local government. Amma ka ga abin da yanzu suke a Katsina. Shi kan shi wannan mahaɗin, wai shi Kacalla Maha, ko shi yana cikin waɗanda aka yi sulhu da su. Kuma abin da zai baka mamaki malam, wai gwamna ciyaman na Bindawa, sai gashi wai ya ɗaga waya a ofishinsa, ya danna ƙyar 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 ƙyar, ya kira wannan Maha. Ina ya samu lambar shi? Ina ciyaman, me ya haɗa shi da ɗan ta'adda?
To ai mafi yawa ba mamaki irin zaman sulhu sulhu da ake yi yasa kuma kaga kamar ga shugabanni, barista, ba mamaki na san da dama gaskiya suna cutuwa ta hanyar samun communication ko communicating da su.
Malam, in kai ne ciyaman.
Eh, abin da nake cewa shine yau in mutum na shugaba, kamar yadda ka faɗa cewa duk mafi yawan Fulanin nan na daji duka an san su, an san ubanninsu, kafin su lalace duk tare ake da su. To wani akwai yiwuwar akwai wanda ma ko akwai zumunci na auratayya tsakanin wani gida da su, wanda ita hanyar haka za a iya riskar su, ko wani abu in ya faru a ci dan girman Allah ku bari, tunda dole ita hukuma da al'umma su nemi wane ne zai magana da su idan ana neman daidaito.
A yanzu ba magana ya kamata a yi da su ba. A'a. Da ciyaman na Bindawa, abin da zai yi kawai ya kai lamban wannan yaro ma GOC.
Ya ce a tracking ɗin shi. Shikenan, a tracking ɗin shi, a gano inda yake, a kama shi. Kuma waɗannan 'yan bindiga, malam, in ba an yi fito na fito da su ba, ba za su taɓa barin wannan abin da suke ba. Ba za su taɓa bari ba. Abin da ya kamata, sojin Najeriya da 'yan sanda su haɗa kai su kawo ƙarshen su. In aka samu waɗanda suka yi saranda bayan sun ji wuta, bayan sun ga ba mafita, to su waɗancan sai a tattaro su, sai a yi profiling ɗinsu, a musu hukunci. Amma tun da kaga a Zamfara, wallahi 'yan ta'adda ba abin da ba a musu ba na gata. Har ganganci wani gwamna ya yi, Abdulaziz Yari, ya hau jirgi da su ya yi Makka da 'yan ta'adda don ya nuna musu yarda da ƙauna. Amma da suka dawo suka koma daji, suka ci gaba kuma da cin mutuncin mutane. Akwai abin da ya fi gwamna ya sai da ransa ya hau jirgi da 'yan ta'adda wai don su yarda da shi? Wallahi Abdulaziz haka ya yi. Ba yadda ake ce mashi a'a Excellency, ya ce ai 'yan uwana ne, ya hau jirgin kuma suka tafi. Amma da suka dawo daga Makka, sai suka ci gaba da ta'addanci. A Katsina lokacin Masari, shine nake ce maka sai an biya su a biya gwamnati. Lokacin Masari, Masari kowa ya ga hoton shi, ya je dazuzzukan nan wurare uku ne, ga 'yan ta'adda ga shi, ya yi magana da su gaba da gaba, aka yi kuma sulhu. Ko Dikko yanzu da ya zo ya yi sulhu da 'yan ta'adda. To amma ka ga abin da suke yi. Abin da wannan yake nuna maka shine batun sulhu da su ya wuce. Dole sai dai a ƙarar da su ko kuma su ƙarar da mu.
La haula wala quwwata illa billah.
Kawai shine abin da ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi. Amma walwala, wallahi ba mu da sauran walwala. Kaga mu da muke cikin gari, kar ka ɗauka you are safe. Wallahi you are not. You are not safe. Duk inda kake a Najeriya mu ta arewa, kar ka ce you are safe. In suka so suna iya visiting ɗinka.
Ya hayyu ya
Kuma ba abin da zai faru. To wannan shine tsarin tafiyar ƙasa da muka tsinci kanmu ciki. Kuma shugaban ƙasa Allah ya bashi dukkan dama, saboda shine kwamandan rundunar sojin Najeriya. Yana cikin sunan da aka laƙaba mashi a doka. President and Commander in Chief of the Nigerian Armed Forces. Sunan shi kenan. Don haka ya ba da umarni ga sojoji su kawo ƙarshen wannan rashin tsaro. Gwamnoni su ba da goyon baya a kawo ƙarshen wannan rashin tsaro. Saboda abin da suke ɗin nan na siyasantar da rashin tsaro, abin yana iya faɗawa kansu.
Kansu.
Kuma ba za su iya tara ba in ya zo kansu. Saboda yadda waɗannan mutane aka kashe su ba a yi magana ba. Wallahi ko gwamna aka kama ba za a yi magana ba. Ba wanda zai yi magana sai lokacin da aka kashe shi. Sai gwamnatin jiharsa ta ce tana tir da wannan abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To kaga kuma a lokacin an riga an yi asara. To waɗannan su ne abubuwan da muke ankarar da shugabanninmu.